Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata kashi na biyu. Ita sa'ar ki ce da zaki tsaya kina mata rashin kunya? Ta tara 'ya'yan shegu don ubanki. Ke menene wannan yanzu a jikinki? Ke ma kina tare da abin goron amma kike yi wa wata? Da ni kike zancen nan a cikin gidan nan idan na kafa miki ƙahon zuƙa. Faɗin Lami tana mai nuna ta da ɗan yatsa. Lami, ke baki gano ta ba ne ba? So take ki mance da maganar da kika soma na sai ta faɗa miki uban cikin da ke jikinta. Faɗin Marfu'a. Ƙwarai, sai yanzu na fahimci zancen Marfu'a. To ban mance ba. Uban waye miki tsirara ya kwashi albarkatun roman jikinki? Na ce wani shegen ne yanzu ki faɗa min in kwankwasa ƙofar gidansu. Faɗin Lami tana mai jawo Sara gabanta. Sara ko wani kukan ta kuma fashewa da shi tare da dukawa a wajen tana faɗin, ni dai Allah ya san cewa babu namijin da ya taɓa kaiwa ga jikina. Ni ban san ta ya cikin nan ya shiga jikina ba wallahi. Baki sake da ƴan uwanta suka bi ta da mahaifiyarsu da idanu. Na'ima ce ta yi ƙarfin halin faɗin, to a ruwa kika sha? Ku ji min yarinya fa, za ta maida mu 'yan iska wanda ba su san inda ke musu ciwo ba. Lami kuwa tsabar takaici bata san lokacin ta kai ƙasa inda Sara take duƙe ta shaƙo wuyarta tare da wanke fuskarta da mari hagu da dama, sannan ta tura ta baya ta faɗi daɓas, sai da ta dafi ƙasa da duka hannayenta biyu. Ku shiga ɗaki kowaccen ku ta ɗauko lafiyayyen bulalanta, ku yi ta jibgar shegiya har sai ta magantu tukun za ku ƙyale ta. Ni anya kuwa ba canza min ita aka yi ba a asibiti ba? Lami ta faɗi tana shurin Sara da ƙafafunta. Gaba ɗayansu kuwa dama cike suke da ita. Kowacce ta ɗauko bulalanta a hannunta ta yo kan Sara, suka shiga laffa mata bulala ta ko'ina a jikinta. Tsabar zuciya irin na Sara ko gizau, kuma gashi tana jin azaba duk sanda bulalar ta sauka a fatar jikinta, don har rige-rige suke yi wajen ajiye bulalar akan fatarta. Ita burinta ɗaya, Allah ya sa wajen dukan nata su zubar da cikin da ke jikinta ta huta da mugun abun kunyar nan da take ɗauke da shi. Wallahi duk wacce ta ƙara kai duka jikinta sai ta bar gidan nan a cikin daren nan, tunda ba gidan uwarku ba ne ba. Faɗin mahaifinsu da fitowarsa kenan daga cikin ɗakinsa. Wani yamutsatsen tsoho wanda wahalar rayuwa duk ta gama cinye sa ya faɗa hakan, hannunsa riƙe da sanda yana dogarawa har ya ƙaraso inda Sara ke duƙe a ƙasa. Ɗaga sandar yayi kamar zai maka wa Na'ima da ta kuma ɗaga bulalar za ta zabga wa Sara, sai ta yi saurin ja da baya tare da faɗin, kul wallahi kar ka kuskura ka taɓa ni da ƙazamar sandan nan naka. Dan kana sauke min sandar a jiki ka ji na rantse maka sai na rama. Ta faɗi hakan ne tana mai zaro masa idanu kamar shi ma za ta kai masa bulalar da ke hannunta. Miƙewa Sara ta yi a zafafe da faɗin, wallahi kika taɓa jikin mahaifina sai na kashe ki a cikin gidan nan. Ai na fi shekaru 18 a duniya, hakan na nufin na isa ɗauri. Matsowa kusa da Sara yayi yana ɗingishi tare da faɗin, kul Saratu, kar in kuma jin kin sake furta irin wannan maganar. Ke ɗin yarinyar albarka ce, ki bar ta. Duniya ta ishe kowa riga da wando, wanda bai shigo ba ma jiransa take yi. Ki haƙuri kin ji? Koma ɗaki. Idan kowa bai yarda da ke ba, ni na yarda da ke ƴata. Ke kuma ki je Allah ya isa tsakanina da ke. Allah zai min sakayya Lami. Wani irin guɗa Lami ta sake ta da faɗin, wallahi Allah ya isar ka babu inda za ta je sai dai ta koma kanka. Ai ni ce ma ya kamata na yi maka Allah ya isa irin wannan uƙuba da na sha a gidanka. Kamun Allah ya wanke ‘ya'ya mata shida ya bani, dan ma dai guda ɗaya a cikinsu azzaluma ce mai irin halinka wacce ba ta son share min hawaye. Yanzu wannan akurkin kake tutiya da shi har kake kira gida? Lalle. Bayan da ba din taimakon su 'ya'yan ba da kullum kake zagi da iƙirarin zaka kore su, sun taimaka sun ɗan yi gyare-gyare a gidan ba har zai kullu balle ma a kira shi da gida. Ka dai ji kunya wallahi Nuhu. Kuma 'ya'yana babu inda za su je, zama a cikin nan gidan nan dole. Idan ka ji ana daram dam dam to ni da 'ya'yana kenan a cikin gidan nan. Sai dai idan kai ne zaka fice ka ba mu waje, dan billahi lazi na ci gida. 'Ya'ya bakwai na haifar maka, ɗaya namiji sai tsala-tsalan mata har shida. Ni ai wallahi har yau tsinewa soyayya nake yi da har ta rufe min idanu ta ja ni da kyawuna Na fuska da na jiki, amma na buge da auren faƙiri irin ka wanda aka haife sa da baƙin fentin talauci. Nuhu, ka fita harkata da ta 'ya'yana tun kan in kai ka ƙara kotu a raba tsakaninmu. Wani dogon tsaki Nuratu ta ja tare da faɗin, "Ni wallahi Lami ban san me kike yi har yanzu da wannan tsohon ba za ki rabu da shi ba. Ke kanki da za ki ɗau wanka ki fara shafa mayuka masu gyara jiki, kina hawa lace masu tsada da atamfofi, wallahi da wani mayen mai kuɗin zai yi wuf da ke, ke ma ki je ki ci arziki ki bar arziki a inda yake. Don wallahi ba wani tsufa kika yi ba, kawai wahalar wannan tsohon ne ma ya mai da ke haka." Ta ƙarasa magana tana hararan mahaifin nata. Shi kuwa wani irin kukan baƙin ciki ya fashe da shi tare da dogara sandar shi ya juya ya koma ɗakinsa, wanda ba ƙaramin abu ne yake sa fito waje ba. Ko alwala da sallah a ciki yake yi. Yana da bahon da yake alwala a ciki, sannan kuma akwai wani bokitin fenti ƙarami da yake yin fitsari ko ba haya a ciki, wanda Sara ce ke ɗawainiyar fitar da su, tana zubar da abin da yake ciki tare da wankewa, sannan ta dawo masa da shi ta ajiye. Da sauri Sara ta bi bayansa, ita ma tana kukan tana kuma ba shi haƙuri. Lami kuma hararar ta bi su da shi tare da faɗin, "Munafukan banza da wofi. Kin ga yarinyar nan? Wallahi za a iya haɗa baki da ita a kashe mu, kuma zan yi maganinta." Tana faɗin hakan ta ji an banko gidan da ƙarfi, an shigo da gudu tare da afkawa ɗakinta. Da idanu duk suka bi shi a tsorace, daidai lokacin da wani matashi shi ma ya faɗo gidan ya tsaya a tsakar gidan, hannunsa riƙe da ƙatuwar adda yana huci. Gaba ɗayansu Na'ima suka koma bayan Lami a tsorace. Shi ko matashi ya ƙaraso har inda suke, fuska babu rahama, tare da karta addan a ƙasa ya ce, "Na rantse da Ubangijin Yunusa da Musa, idan ba a fiddo min da wayar ƙanwata da ɗanki ya ƙwata yanzu ba, duk sai na sassare ku a cikin gidan nan. Ni da shi kar ta san kar, billahi lazi. Dalla malama, ware ki amso min waya a hannun kafirin ɗanki ko kuma yanzu lahira ta yi baƙo." Ya ƙarasa magana yana zaro wa Lami idanu. Jikin Lami da 'ya'yanta gaba ɗaya babu inda bai rawa, saboda kaf cikin garin babu wanda bai san na Liliyo ba. Ɗan daba ne sosai wanda kisan mutum a wajensa kamar take kiyashi ne. Da sauri Lami ta juya za ta shiga ɗakinta domin karɓo wayar. Sauran 'ya'yan za su rufa mata baya, ya daka musu uwar tsawa tare da faɗin, "Duk wata kafirar da ta motsa cikin ku sai na kashe ta a nan wajen." Gaba ɗaya suka kame ƙam kamar an dasa bishiya. Mintuna kaɗan sai ga Lami ta fito, hannunta ɗauke da iPhone 7 Plus a hannunta, ta miƙa wa na Liliyo har da 'yan duƙawa. Fisge wayar yayi tare da nuna Lami da hannu, sannan ya ce, "Ki ja wa ɗanki kunne, wallahi ko da wasa na ƙara ganin sa ya gitta ta ƙofar gidanmu, to gawarsa ma sai ta yi miki wuyar gani." Yana gama faɗin hakan ya juya ya fice daga gidan. Na'ima ta saki dogon tsaki tare da faɗin, "Wannan ɗan iskan wata rana sai ya jawo mana abin da zai saka a ƙona mu da ranmu a cikin gidan nan. Kullum fa sai kin bashi kuɗi, amma duk da haka sai ya fita ya jawo magana. To gashi nan dai yau ya ɗauko mana maganar na Liliyo har yana iƙirarin zai kashe shi. Wallahi ki masa magana Lami, ya fita harkan gidan jarababben ɗan daban nan." To. Kamun Lami ta yi magana, Lukman Lucky Boy ya fito a fusace yana mai tsira mata hannu tare da faɗin, "Zan yi maganin ki a cikin gidan nan idan kika ƙara saka min baki a cikin al'amurana. Ke uban wane ne bai san cewa ke tantiriyar karuwa ba ce mai 'ya'ya har biyu na shegu, dan ma ɗayan ya tafi ya faɗi ya mutu, da yanzu 'ya'yanki uku. Wallahi kika ƙara saka min baki a cikin al'amurana sai na miki mugun duka a cikin gidan nan." Kallon Salami ta yi a fusace da faɗin, "Kai kai Lukman, ka yi min shiru a wajen nan, kar in kuma jin bakinka. Ba 'yarka ba ce ba? To ban so ka ƙara faɗin wannan maganar. Ka shiga ɗaki, ina zuwa, akwai wasu kuɗi da na ajiye maka." Juyawa Lucky Boy yayi yana wani tafiya a banƙare tare da faɗin, "Kar fa ki daɗe, kin san ban son jira." Lami kuma mai da dubanta ta yi zuwa wajen Na'ima tare da faɗin, "Kin san dai ba hankali ba ne da shi ko? Ki riƙa fita haskarsa." Turo baki Na'ima ta yi tare da wucewa tana faɗin, "Ai ke Lami sam baki san laifinsa. Kullum sai dai ki riƙa ɗiban kuɗi kina bashi yana zuwa yana shaye-shaye da su." Lami bata ce komai ba, ta wuce ɗaki domin bawa Lucky Boy 5,000 ɗin da ta yi masa alƙawari jiya. Sauran 'yan matan ma duk suka shige ɗaki, sai da Sara ta ji shiru a tsakar gidan. Sannan ta fito ta nufi famfo ta ɗora alwala saboda ƙwala irin sallar isha'i da ta ji ana yi a masallacin da ke gaban gidansu kaɗan. Dawowa ɗakin ta yi ta taras da duka yayyinta a ciki, kowacce.
Sai caɓa kwalliya take saboda lokacin fitar su yayi. Dama haka suke yi. Wasu idan sun fita ma sai su yi kwana 2, 3 har sati ba su dawo ba. Wata rana kuma a ranar suke dawowa can cikin dare. Darduma Sara ta shimfiɗa ta tada sallar isha'i, dan dama ita kaɗai ce a cikinsu take yin sallah. To Lamin ma ba yi take ba, balle ta saka su a hanya. Sai bayan ta idar da sallah ne ta saka doguwar riga irin mai kama jikin nan, sai ta ɗaura ƙatuwar suweta a kai saboda sanyin da take ji. Tana cikin zuge zip ɗin suwetar aka kwaɗa sallama a cikin gidan nasu tare da faɗin, "Wai ana da sallama da Sara," inji Faruk. Ras gaban Sara ya yanke ya faɗi, dan gani take kamar tana fita suka haɗa idanu zai gane akwai ciki a jikinta. Da sauri ta leƙo tsakar gidan tare da faɗin, "Ka ce tana zuwa yanzu." Tana gama faɗin hakan ta dawo ɗakin domin ɗaukar hijab ɗinta da ta cire yanzu bayan ta idar da sallah. Ƙanin ubanta ya zo, jikinta sai rawa yake yi domin ta je ta gaida shi. Faɗin Nuratu tana hararta. Ƙala Sara bata ce ba, sai ma hijab ɗinta da ta fara ƙoƙarin sakawa. Ko irin jan ajin nan ma baki iya ba, daga ya turo jikinki na rawa zaki fita. Faɗin Marfu'a. Sara ko kallo ba su ishe ta ba. Ta fice daga ɗakin bayan ta gama sanya hijab ɗinta. A ƙofar gidan ta gan shi sanye da wando jeans da blue t-shirt, kansa sanye da facing cap, ya jingina da wani ƙarfe da ke jikin gidan maƙotansu yana kallon ɗaiɗaikun mutanen da suke fitowa daga masallaci. Kasancewar ba a jima sosai da idar da sallah ba. Juyowa ya tare da zuba mata idanu har ta ƙaraso inda yake tare da faɗin, "Sannu da zuwa. Ina wuni?" Kallon ta yake yi for almost 2 minutes kafin ya buɗe baki ya ce, "Ina kika je ɗazu na ganki kin ruwa ya yi miki duka?" Saurin ɗagowa tayi ta zuba masa ido, sai kuma ta sunkuyar da kanta. Gabanta na faɗuwa don gani take kamar zai ga an rubuta ina ɗauke da ciki akan goshinta. "Tambayar ki nake yi kin yi min shiru." Faruk ya sake magana a karo na biyu. Sai a lokacin Sara ta buɗe baki tare da faɗin, "Asibiti na je." Kallon ta yayi tare da maimaita, "Asibiti?" Ƙara ɗagowa tayi ta kalle sa a karo na biyu, sai kuma tayi saurin kawar da kai tana kallon ƙasa tare da wasa da zoben da ke hannunta. "Are you sick, Sarah?" Girgiza kai tayi tare da faɗin, "Dubiya na je yi, lokacin da na fito kuma ban samu abin hawa ba saboda hadari, shine ruwan ya doke ni, amma kuma na fake. Da ruwan yayi sauƙi shine na fito, shi yasa ka ganni a jike." Ajiyar zuciya Faruk ya sauke tare da faɗin, "Amma baki san hakan da kika yi zai iya jawo miki rashin lafiya ba? Me yasa ma baki kira ni na zo na ɗauke ki na dawo da ke gida ba? And ina ta kiran wayarki ba kya ɗaga wayar." Ya faɗi hakan yana mai folding hannunsa. Kamun Sara ta ce wani abu an banko ƙofar gidansu cikin sauri. Dukansu biyun suka juyo su kalli ƙofar gidan. Ɗan duƙawa Faruk yayi tare da faɗin, "Mama, ina wuni?" Harara Lami ta watsa masa tare da faɗin, "Uwarka ba? Ka baro ta can a gida, ni ba mamarka ba ce. Kaga wacce ta haife, kaga wacce na haifa nan." Ta ƙarasa magana tana mai nuna Sara da hannu, sannan ta ci gaba da faɗin, "Ba gaisuwarka na taho in amsa ba, zuwa ne ka faɗa min, shin kai ne uban cikin da ke jikin Saratu ko kuwa? Dan idan kai ne, wallahi na rantse list ɗin ka daban ne, kuma har kar ka yi tunanin zan yi maka ragi." Hannu Sara ta sa ta ɗaura a kanta tare da faɗin, "Haba Lami, wannan wani irin magana kike yi haka? Me yasa a kullum burin ki ki zubar min da mutunci a idon Faruk? So kike yi ki ta danƙa mu a cikin gida babu aure?" Sara ta faɗi tana kuka. Shi kuwa Faruk da idanu kawai yake bin Sara da mahaifiyarta kamar wawa, dan sam bai son gaskata abin da kunnuwansa suka ji. Baƙar munafuka, to sai na yi magana. Wato baki son ni ma na samu rabona ko? To wallahi komai da ni za a yi shi. Juyo nan ka bani amsar tambayata, shin kai ne uban cikin da ke jikinta? Wani irin ɓacin ran ne yake tasowa tun daga can ƙasar zuciyar Faruk. Bai iya magana ba ma, sai kallon fuskar Sara yake, yana son jin wani ƙarin bayani ko kuma ta ƙaryata zancen da mahaifiyar tata take yi. Amma maimakon haka, Sara sai girgiza kanta kawai take yi, hawaye na zubowa daga idonta. Wai ba da kai nake yi ba ne, Umar? Da kai min banza kamar wata sa'ar ka? Lami ta faɗi a zafafe. Gyara tsayuwa Faruk ya yi tare da kallon Lami ƙasa-ƙasa, sannan ya ce, "Ban san maganar da kike yi a kai ba. Kwata-kwata ma ban fahimci me kike cewa ba, mama." Da kuwa Lami ta yi masa da faɗin, "Uwarka na ce, kaji? Ai na san ka fahimci wannan ko?
To ni menene ma na tsayawa sai na ji ko kai ne kayi cikin ko ba kai ba ne ba? Bayan na san kai ɗin faƙiri ne, ba wani abin kirki zan samu daga gare ka ba. Amma sai dai ka sani, daga yau ban ƙara bata ko loma ɗaya daga cikin abincin gidana. Dan sai ta ci ne abin cikinta zai ci. Kuma ni da in ciyar da jininka gwara na ciyar da karuwai 10 babu lada. Ƙasa ƙasa Faruk ya ce, ai yanzu ma karuwan kike ciyarwa a cikin gidan nan. Kallon Salami ta yi tare da matso da kunnenta ta ce, ka ce me? Kau da kai Faruk ya yi tare da faɗin, no, babu abin da na ce. Dogon tsaki ta ja sannan ta juya ta shige cikin gidan har da buga musu ƙofa. Suka yi kacibis da Na'ima ta ci uban kwalliya ta tsuke cikin ƙananun kaya kamar ɗiyar arna. "Yar albarka, har zaki wuce?" Ta yamutsa fuska tare da faɗin, eh, idan kun ji shiru ku rufe gidan kawai don ba lalle na dawo gida na kwana ba. To Allah ya tsare, faɗin Lami har da ɗaga mata hannu. Masu sauraro, a nan zan dakata.